Na rantse da Allah na juyo kanku, kuma dole ku tsaya ku saurare ni. Abin da zan ba da sai ya amfani duk duniyan nan ga mai wannan sana'ai. Alfarman Muhammadu Rasulullahi, sai na zagaye ko ina da ko ina da izinin Allah. Dan abin da zan ba da, albarkan manzon Allah, na san babu kokonto a cikin shi, babu shakka a cikin shi. In dai ka gwada, in Allah ya yarda sai ka mun addu'a, kuma a cikin wannan lokacin ne zai fi mai maka matuƙar amfani. In ka so ka aje shi har ƙarshen rayuwarka. Ga duk mutumin da yake sana'a, in dai ta dabba ce, ta dabba ce, kana so ka ɗau dabba ka kai ta kasuwa, ko sa ko rago ko raƙumi, in dai dabba ce wanda ya shafi za a kai ta kasuwa a wannan ƙadarin a saida ta da niyyar ana son ta daraja, abin da zan faɗa maka, in ka kai dabba kasuwa, na ɗaya dai Allah zai ba dabban nan farin jini. Na biyu, za ka saida ta da daraja da kuɗi da yawa. Na uku, albarkan manzan Allah, kuɗin nan za su zame maka masu albarka matuƙar an saida. Kuma abin in ka kai ta kasuwa, idan kana zaton za ta yi ₦1,000 misali, to in Allah da sai ka anshi 1,500. Wannan in kana can za ta yi 100,000, sai ta yi 150. In kana tunanin za ta yi miliyan 1, sai ta yi miliyan 1.5. In kai abin da zan yi bai da, in kai abin da zan faɗa ma bai da wahala. Amma abin da nake so ka gane, ka cira bakin ciki, kada nafsin ka ta motsa, ka tura ma wani ɗan uwanka ya ƙaru, ka ji tsoron Allah. Na ba da saboda Annabi Muhammadu, amma addu'a ya zama dole. In dai an gwada, dole sai an yi addu'a. Ine ma kowa fatan alkhairi, kyauta ne ayi wa Annabi salati, amin addu'a. Abinda za ka yi bai da wata wahala da izinin Allah, shine za ka buɗe Alƙur'ani ko ka sa ne buɗa ma ya rubuta maka ijaja kafa bakwai. An rubuta ma, bai da wahala sirrin, an rubuta ma ijaja kafa bakwai a wanki. Shi wannan kamar dusan zinare ne za ka tsinta a cikin juji, kamar dusan zinare ne za ka tsinta a cikin juji. Idan an wanke wannan ijaja kafa bakwai ɗin nan, sai ka cakuɗa a cikin ruwan da za ka ba bisa shanka su sha, ma'ana na cikin ruwan tsari, ko raƙumi ko sa ko rago, da Allah ka cakuɗa. Sannan bayan ka cakuɗa, idan suka sha, ana gobe za a kai kasuwa tun da sassafe. Duk wanda ka san cewa za a kai kasuwa daga cikinsu, ka zo ka karanta salatin manzon Allah kafa 10, ka tofa a hannun, ka shafi bayan shi, ka jajele shi kaɗan, a tafi kasuwai. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, in Allah ya yarda sai an saye shi faka-faka kuma da kuɗi da daraja, in Allah ya yarda. Wannan mujarraban ne, in an je sai an saido, in an je sai an saido, ni ne na faɗa. Idan kana so ka tabbatar da asirin da aka baka yana yi gaskiya ne, duk ragon da ka karanta ma wannan salatin manzan Allah kafa 10, ka tofa masa, ka shafi bayansa haka, ka ɗan jajelarsa, dawo gefe, zara ido kana kallonsa. Na rantse da sarkin da ya halicce ni, kai kanka sai ya ma kwarjini wannan ragon. In ka dawo gefe ka zura ido, kuma za ka lura kamar yana da kiɗa, kamar yana canzawa. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, na ba da saboda Annabi Muhammadu. A yi sharing, ya zama dole sai an man addu'a, sai dai in baka gwada ba. Ina muku fatan alkhairi. A ga matan da suke da buƙatar gyaran jikinsu kuma, kina son jikinki ya fes, jikinki, fatar jikinki da ta bubbushe da sauran abubuwan da kike so na ɗiya mace ya fito a jikinki, ya kasance kin dawo da kin tsufa, ko kuma da kina cikin wahala ta kunci, ko kuma kina ganin kamar kin rena kan, kina son jikinki ya dawo ki ganki cicicib da izinin Allah. To alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sai di malam mai carbi, ki sacin na account din shi, yana bayar da wannan a wannan ɓangaren. In Allah ya yarda, in dai kika je gurin shi ko kuma ya turo miki sako, ba za ki kuka ba, alfarman manzon Allah. Kuma ba za ki tura mai da kuɗin ki bai tura miki da sako ba, albarkan Muhammadin Rasulullahi. Ina ma kowa fatan alkhairi. A jama'a, ai sharing, a yi sharing wannan mujarraban ne da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi daga almajirin kwalifin fada Jibiya. Sannan sai na biyu ma, na yi mantuwa ban ba da shi ba. Wanda yake so dabban nashi ta riƙa kumbura, ta yi mai jikinta a ganta kamar zinariya idan aka hanguta, idan har sana'a kace kiwo kowane irin kala ne, to ka je ka samu kurɓa ka dake ta, sai ka samu garahuni ka dake shi, sai ka cakuɗa. In ka da runhu ka dake su ka cakuɗa. In ka cakuɗa, ka riƙa zubawa a cikin abinci da dabbobinka suna ci, suna ci. Amma ka sani ba a matsawa sosai, dan idan dabba ka tar ciwo ba za ta warke ba. Amma fa za ta yi kyau na fita hankali, kuma za ta yi mai. Wannan mujarraban ne, na baku saboda Annabi Muhammadu. Allah ya bar mu da manzan Allah masoya. Na bar ku lafiya daga almajirinku Halifan Fada Jibiya. Allah ya bar mu da manzan Allah masoya Annabi.